Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Har yanzu ga ƙarin bayani gare ku 'yan uwana maza. Mene kuke tanadarwa wa matayenku ko kuma wa budurwanku ko kuma 'yan uwana samari masu 'yan mata a waje? Me ka tanada wa budurwanka a waje, ko kuma kai wanda kake da mata a gida, me ka tanada mata a wannan lokacin? Wannan lokacin lokaci ne mai alfarma wanda kowa yana ganin buƙatan da zai biya a wannan lokaci ya samu ladansa. Wanda Allah ya bashi ikon aure kamin wannan lokacin, to Allah ne ya sa aka yi da shi. Kan da kuma kana shiri ka yi ba yi da kai ba, haƙuri za ka yi, saboda Allah ya san ba za ka yi aure a wannan lokacin kamin mu shiga watan Ramadan ba. Kan da kuma kana da mata a gida, mene kake tanadarwa matanka bayan da aka sha ruwa? Wani irin abu ne kake ƙulla mata ta hanya wanda zai sa ta farin ciki, wanda bayan da in an sha ruwa, soyayya mai daɗi mai muhimmanci, wanda da da rana a kowane lokaci za ku iya biya buƙatan wa junanku, ko kuma da safe bayan da an idar da sallan asuba. Yanzu kuma ka ga haka babu hali, sau ɗaya ne yanzu kamin fitan alfijir shi ne ya kamata lokacin da za ka yi soyayya da matanka yanda kake so, ko kuma bayan da an sha ruwa. In kana so ka yi soyayya da matanka bayan da kuka sha ruwa kun shiga kwanciya, ya za ka fara da ita wanda har sai ka gan buranka ya tashi ko kuma gabanka ya tashi, wanda za ka gan kana buƙatar mace a wannan lokacin? Ya kamata ku fara soye-soyenku, ɗan hiranku mai daɗi wanda zai dinga fara tada hankalinku, ko kuma kai, especially kai namijin, wanda hankalinka zai fara tashiwa. Ka fara tattaɓa ta a ko'ina a wannan lokacin, ita ma za ta fara ji jikinta ya fara kawowa. Ka gan kai ma a lokacin kana buƙatan haka ta faru. In haka ta faru bayan da kuka gama saduwa da junanku, ka gan a lokacin kamin ma ka ɗauki buranka ka fara sa a gindinta, sai ka fara irin shashshafa ta har ka fara kai hannunka a gabanta wanda za ka taɓa, wanda ake ce gaba, ya gaban mace take. Ka gan a wannan lokacin ne zaka ɗauki buranka ka sa a gindinta, ka fara wasa da shi har wanda za ka shiga asalin gabanta, ku fara wasa da junanku ko kuma ka ci ta a wannan lokacin. Ya kake so matanka ta fara ƙaruwa in kana so ka yi amfani da ita? Har sai ka fara wasa da ita yanayin da ta fara jin daɗi, ita karan kanta a wannan lokacin za ka ga ruwa ya fara fitowa. Ka ga kai ma karan kanka za ka ji daɗi a wannan lokacin. Amma don Allah ina so mu dinga kiyayewa, saboda wannan watan ba watan wasa ba ne. Komi jarabanka ko kuma komi jarabanki, ka san da za ka dinga ɗorewa wanda in ka gan matanka da rana ko kuma da safe, har sai wannan Allah ya kai mu lokacin bayan shan ruwa. Ka ga a wannan lokaci za ka iya biya bukatunka, amma ba kowane lokaci ka ganta ka gan gabanka ya tashi ba, a'a. Ka ga a wannan lokaci kai ne kake da asaran azumi ba ita ba, ita bata san ka yi ba saboda hankalinta bai kai gurin ba. So don Allah 'yan uwana maza, ina jawo kunnuwanku da kuma kunnuwan 'yan uwana mata. Wannan watan ba watan wasa ba, mu ɗauka shi da muhimmanci, da kuma Allah zai ba mu sa'a kuma mu biya aikin ladan da Allah yake buƙata bayinsa su aikata. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya ba mu ikon yi.